Mai gida, gyara za a yi mana?
Aure zan yi.
Aure kuma, malam? Wani irin zancen aure ne kuma tsofai tsofai da kai za ka ɗauko wani batun aure sai ka ce wanda matar shi ta mutu.
To in ba ta rasu ba, amfanin me take mun in banda tsatsagar hatsi sai ka ce kaza? Ko kin isa ki hana ni abin da na yi niyya ne?
A'a, ka gani.
Ta bawa, ki fita daga idona.
Ni ban ce maka ba komai ba, ya haƙuri, gani na dududu yaushe kai wannan auren kuma za ka ƙara kinkimo wani magana aure.
To in banda abinci ta bawa, meye damuwarki a ciki? Eh, ya auro mana, akan ki za ta zauna.
Ya yi kyauta, kamar a kaina za ta zauna mana. Sha ya fa in gusa daga ɗaki na in ba in koma can zai sa amarya a ciki. Kin ga ai kamar a kaina za ta
Me kika ce? Ɗakin ki? Ɗakin ki fa kika ce. Da yake ke kika gina ɗakin, ko kuma da na tashi ginawa da kuɗin ki aka gina ko?
To.
Malam. Wai magana me nake ji tun ɗazu haka? Wai wa zai yi aure?
Abin da kika ji gaskiya ne, ni ne zan yi aure.
Haba malam, yaya za ka yi min haka? Ai idan wa'annan matan naka ba su da mamora, har yanzu da sauran ƙuruciya na ina da mamora ko?
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahayi ne ki ta kiyayi ramata. Ni za ki doba ki ce min wai ba wallahi ki fita daga ido na ilife, kin ji ko?
An gaya miki haka. Ai yanzu ke kin zama guzuma. Ni kuwa har yanzu karsana nake.
Me kike cewa, guzuma?
Hauwa, Hauwa!
Kai, kai, in kun gama faɗan ne ta kwashe kaya ta koma tsohon ɗaki. Ta kwashe kaya ta koma tsohon ɗaki. Yawwa. To ku nake saurare, kun zo kun zazzagaye ni, me kuke son ku ce?
Da mun baba mu a zaton mu ni zaton sharri ake ma, shi ne ce bara mu zo yanzu mu ji gaskiyar al'amarin da
Shikenan abin da kuke so ku ji?
Shi ke.
To abin da kuka ji ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Zan auri Naja'atu, 'yar gidan Malam Jatau.
Kanwan kanwan bayan mu ce fa.
Ka ji zancen banza. Ku je ku tambayi iyayen naku lokacin da na aure su ya suke, nawa suke.
Baba, dan Allah ka auri wata mana ba ita ba.
Oh, ni ne ban iya zaɓen wacce zan aura ba, sai ku da na haifa ku ne za ku zaɓa min wacce zan aura ko? Eh? Tashi ku bani. Tashi ku bani. Marasa kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abun kunya da mai gari yake ɗebo mana, billahi lazi ko kanamin yaro ba zai aikata ba.
A mama, na zo ne in shaidar miki cewa zan yi balaguro saboda ba zan iya tsaya in ga abin kunyar da baba ya jajibo ba. Ina so ki min izini, idan an yi bikin nan zan dawo.
Ba zan hana ka tafiya ba magaji, amma ya kamata ka saba da halin mahaifinka. Kaga dai babban mutum ne dai a garin nan, amma ya fi kowa jajibe jajiban abin magana. Da dai kama ka mai ido yadda kowa ya saka mai ido.
Mama, akwai dalili, ba zan iya tsaya in dinga kallon auren Naja'atu da baba. Dai kawai a kin ban ni lalata kawai.
Magaji, ko dai abin da nake ji da gaske ne? Dan ina jin ana kishin kishin kai kake neman auren yarinyar nan fa. Amma shi ne mahaifinka ya shiga ya kane kane zai aure ta? To, magaji, ba zan hana ka tafiya ba, sai dai in taya ka da addu'a alheri, amma kuma dan Allah dan Annabi da ka tafi ana gama biki ka dawo. Saboda kada wannan ya zama maka dalilin da zaka je ka shiga uwa duniya ka ki dawowa, dan Allah.
Insha Allah duk gunda na je zan dawo kuma zan dinga kawo miki ziyara.
Allah ya jagora. Allah ya tsare ka.
Ba zan iya daina kuka ba 'yata. Mafarkin da na yi buri a kai a kanki tun bai ji ina ba gashi ya rushe. Wai yau ke ce za a kai ki ɗakin miji da wa'annan ƙananan shekarun naki. Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri.
Ba komai baba. Na san ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Haka ne, amma da Allah ki yafe mu. Ki yafe min, kin ji?
Kai ka haife ni baba.
Ya kamata in nemi yafiyarka. Har abada zan daga kallon ka a matsayin uba tsayayye.
Allah ya miki albarka.
Amin ba.
Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja'a take kyawa.
Amarci ta ango. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida? Amarya? Ga tsiran kwalama na kawo miki amarya. Bari in baki a baki. To buɗe ki karɓa. Ko da yake na san yaro sai da lallama. To, amarya ga angonki. Liti, Liti, Liti.
Allah ya baka yawan rai.
Ka iso.
Ranka dai lafiya na ga da sanyin safiyar nan kasa an taso ni.
To abu ne wanda dole sai kai zaka mun shi, Liti. So nake ka je gidan kakar yarinyar nan yanzu nan ka ce ta zo da Allah ta duba ta, an samu matsala ne.
Jikin ne ki daɗi?
Ka san jikin da ba ƙwari, Liti. Ka je dai da Allah ta zo ta duba ta.
Han Han sau.
Eh. Don Allah, don Allah, ina jiran ka yanzu nan.
Alhamdulillah. Naja'atu, kin kai butulcinki ɗakinki, baki ba mu kunya ba. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kai ku mai gari, ya za ka faɗa mu ƙanƙanuwar yarinya irin wannan, maimakon ka yi renanta sai ta girma. Sannu Naja'atu.
Umma Zulai! Umma Zulai! Umma Zulai! Umma Zulai!
Yaya dai?
A haka zaki kishi da uwata? Ni kin san wallahi uwata har yanzu tana da ƙwari. Da sauran ki yarinya. Daga ɗan bige ta kai naga ta zube shararaf a ƙasa.
Kaji a. A? Dama haka kike? Haka aka kawo mana ke gidan namu babu ƙwari a jikinki? To ina ƙuruciya da yarintar taki take? Daga mere ta ɗan taɓa ki ɗan kaɗan ko kin zube a ƙasa ba shari ta miki yawa? To Allah dai ya shirya ki. Yaya?
Da dawo wai zaki bani.
Ayo to mu shiga ɗakin baki. Ke dai wallahi munafuka ce.
A tashi mana.
Oh,
Ki tashi mana.
Ai sai ya zo ya ganta ya je kashe ta.
Yarinya kyakkyawa. Ki Naja'atu share hawaye, Naja'atu bar kuka. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu.
Zo tsaya ana. Menene ki? Tun ɗazu na ga sai wani haɗari kike yi. Menene yake damun ki? Ina so in ji menene.
Baba Zulai. Baba Zulai.
Ina nan ina jin ki.
Ni fa gabaki ɗaya zuwa ne mu haɗa kai da ke mu san ƙoƙarin da za mu yi mu kora wannan tsinanniyar yarinyar daga cikin gidan nan. Domin na tsane ta. Duk sanda na buɗe ido na ganta a cikin gidan nan ji nake kamar in mangar 'yar iska da mutu.
Aho. Ashe kina da ganewa. To duk cikin matan mahaifinki, hatta mahaifiyarki, ita ta ga dama ita ta su suka ba da kai bori ya hau. Kin gane nan ni kuwa? Ba zan taɓa yarda wata mata ta zo ta wuce ni a cikin gidan nan ba. Duk iya ƙarfi na sai na kwaci yanci na a cikin gidan nan, bari in gaya miki.
Wai ya ma za a ce wannan ƴar figigiyar yarinyar wai ita ce ba ta baban.
Yanzu gaya min ya kike so a yi.
Ni kuwa nake da abin yi, Baba Zulai.
To babba ya.
Domin Naja'atu sai ta haɗu da makircin da ba taɓa gani ba a rayuwanta. Duk sai ta ganin shi sai ta yi da na sanin shigowa cikin gidan nan. Da ni take, ke kuma ki sa ido ki sha kallo.
Shi sa nake bala'in san ki.
Ai shi yasa bana wasa da ke a duk cikin gidan nan, babu wata wacce nake shiri da ita irin ke. Kina da ganewa fa.
Ina zuwa, bara in je in yi wani ƙullace ƙullace.
Haba mama Naja. Haba mama Naja. Ya so ki aiki shigo ɗaki ki kunsha kanki in ki ta barin sanyi, maimakon ki kira ni ki gaya mun baki da lafiya in kawo miki magani. To ga wannan ki ɗan sha ko ki ɗan ji dama dama. Yawwa, ɗan taso, yawwa, yawwa uwata, uwa mai daɗi. Sha, uwa mai daɗi. Ƙara ƙara, sha uwata, sha ki yi gyatsa.
Duk akan ki na ja'a
Na gode. Yawwa.
Dan Allah idan na miki laifi a gidan nan ki dinga sanar da ni, kar ki dinga
Allah sarki, uwa mai daɗi kenan. Ni ko me zaki mun in kullace ki in? Dan tar hijabin kya ɗan sha iska ko? In ɗan mammatsa miki ƙafa?
Naja'atu, Naja'atu,
To bara in je in yi sallah ko?
Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu.
Ai da zaran baba ya shiga ɗakinta za su fara samun matsala.
Amiru, ba dai ƙwaya da za ta sha ta mutu kika sa mata ba dai ko?
Wani irin ƙwaya ne kuma? Ina zan samu ƙwaya? Zakami na kirɓa mata za ta sha ta malangarin.
Mugu shi ya san mugancin mugu.
Faɗi ki ƙara. Ba dole na yi da gaske ba. Idan ba haka ba ina ji ina ganin ƴar ƙanƙanuwar yarinyar nan za ta ja a sake mama na aikin banza da hoto.
Ashe za ki Dubi shin da yake sauri, kamar zai tafi wata ɗakin wata mata ƴar gwal.
Bara in sauri in wuce kai ce muna ƙulla munafunci. Bara ki mun ƙulla.
Oke, ke kaɗai ce sai ta ki sauri. Ba ni sauke sanwata zan yi in ƙara gaba.
Assalamu alaikum. Najatu, ya jikin naki? Ana ci gaba da gashin ne?
Wai kai wani irin mutum ne? Kai kwarto ne ko kuma mutumin banza?
Ni kike ga waɗannan kalaman?
Ka amsa mun mana in kana da gaskiya. Ka amsa.
Ha. Najatu, dama kina shaye-shaye ne?
Idan ina shaye-shayen ina ruwanka? Ai ko ka akai ka tsare ni?
Kai, na. Na, na. Haka kawai ina cikin zamana na jawo kaina fitina. Haka kawai.
Ha, malam, lafiya kuwa? Ka shigo gidan nan sai faman babami kake yi, wai me aka maka ne?
Ina fa lafiya, na je na auro wa kaina masifa.
Masifa kuma malam? Masifa? Haba malam. Ko dai wani abu aka maka ne? Ko dai tsakaninka da amaryar taka ce?
Zagi na ta hauyi daga kawai na kunno kai na shiga ɗakinta. Ta dinga min magana a cikin rashin ladabi sai ka ce wacce ta sha ƙwaya.
Ba malam. Kada ya ce duk maganar da ake faɗa a cikin garin nan bai zo kunnen ka ba.
Wacce magana ake?
Malam kenan. To duk garin nan waye bai san labarin Naja'atu ba? Kana kallon ta yar matsitsiyar karamar yarinya, amma babu abin da ba ta sha na kayan maye. Yarinya da take tallan goro, ba ta ƙarƙashin gada, ba ta kasuwa, ba ta tasha. Babu abin da ba ta sa na kayan maye.
Amma Zulai, saboda munafuncinku babu wanda ya gaya min wannan damuwar a cikin gidan nan, kuka bari na je na auro wa kaina jaraba.
Haba malam, ya za ka ce mun cuce ka? Lokacin fa da za ka auri yarinyar nan, idan ka fa rufewa ruf yayi. Idan na ce maka yarinyar nan ga halinta ko kuma muka ce maka yarinyar nan ga halinta, wallahi cewa za ka yi kishi muke yi, ba ka so ka auro ta ne. Amma yanzu da ka gani da idanunka, ka tabbatar ma kanka.
Kai, kai, Allah ya isa. Haka kawai na yi asarar jaka 60. Da na san yarinyar nan ba ta da ladabi, wallahi da ban aure ta ba. Da na je na sayi ɗan maraƙi na mai kyau, na zo na ɗaure shi a gidan.
Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba.
Na'am.
Ina so zan je gidan mai gari domin je in duba na ji an ga halin da take ciki.
Ba na so a riƙe mata zariya a gida.
To ai Naja'atu karamar yarinya ce malam. Ya kamata a dinga bibiyar ta domin a ga halin da take ciki, a nuna mata wasu abubuwa.
Ba na so ki je gidan nan ki dawo wata magana ta biyo baya.
Tunda tana zaune lafiya a gidan mijinta, ki barta kawai. Ba sai kin je ba.
Shikenan.
Oh, ka dawo daga balaguran naka ne? Ai dama na samu labarin cewa baƙin ciki kake da auren da na yi, shi yasa ko bikin ma kake tsayawa kai.
Ka yi haƙuri baba, ba na haka ba ne don in ɓata ma. Abin da kuke ne a cikin gidan nan gaba ɗaya bai dace ba.
To shikenan, sai ka yi mun faɗa tunda ni ba ni da hankali, kai ne mai hankali.
Ka yi haƙuri baba, ba haka ba ne.
To in ba haka ba me kake nufi?
A baba, daman ba wani abu ne akan yarinyar nan da ka aura, Naja'atu. Ni ba zan hana ka ka auri yarinyar da kake so ba. Amma dai in ka duba yarinyar nan ta ma ƙanƙanta sosai.
Magaji, duk abin da ya shafi rayuwata ba na son ka dinga samun baki a ciki. Kana ji na ko? Oh, saboda na kai ka makaranta a birni, ka yi makarantar boko, ka sami ilimi, shine kake gani na ni mara hankali ko?
Ka yi haƙuri baba, ba haka nake nufi ba. Ina maka tsoron haɗuwarka da Ubangiji ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Idan aka cutar da yarinyar nan Naja'atu a cikin gidan nan, Allah zai tambaye ka, saboda kai Allah ya ɗora wa hakkin kula da ita.
Komai zai faru da kai ba sai ka yi aune ba.
Wayo Allah cikina.
Naja'atu, me ke faruwa?
Ciki na yake ciwo.
Ciwon ciki?
Kai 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 kai. Cikinta ne ya ɓaci, kanwa za a nemi.
Kanwa kuma? A'a baba, bai kamata a jiƙa mata kanwa ba, ya kamata a kai ta asibiti.
Kai, kai, wato zaman ka a birni shine ya lalata ka da magana asibitin nan ko? Tafi da Allah ka kira min mahaifiyarka ta zo ta ɗan yi dabarun su irin na tsofaffi. Shiga. Ki kiyaye ni da zancen asibitin nan fa. Kyauta ke ce babba. Zo ki duba yarinyar nan ki ga me yake samunta.
Lafiya ta ya saurara, sannu sannu. Me ya same ki?
Ciki na.
Yake ciwo? Sannu. Ya gani. Ga idan ki. Buɗe wannan ɗin. Allah sarki, sannu. Juna biyu ta samu.
Juna biyu?
Tashi mu je ciki, sannu sannu.
Wai wai wai.
Bismillah.
Naja'atu. Naja'atu.
Na'am.
Sai ta kwaɗa mutum kira kana ji?
Dube ta kamar mutuniyar kirki.
To fito daga waje mana kuma ki.
Suwar rabe kira rabe take yi ba.
Na ce mu bayan ki ne a gidan nan da za mu zauna mu dinga yi miki aiki kina kwance a ɗaki abinki? Sai mun gama aiki komai mun zuba miki ki ci ki kwance ki sake kwanciyar ki ko? Ke ba za ki fito ki aikin gida ba.
To me zan yi?
Me za ki ke tambaya? Me zan yi? To je ki ga turmi can ki je ki daka hatsi ne a ciki ki daka mana shi yayi lukui. Tuwon dare za a dafa. Maza ki je ki daka shi. Ai kina tsaye ana a to anti wannan aike.
Ai gaskiya ne, tunda ta iya shiga ɗakin miji dole ku ta fito ta yi wa iyalinsa abinci.
Ga ta ƙoso ai cikin.
Kin gani daga shekar hatsi ya jike a ciki, kin san an gaba daka za a yi.
Ina ta san zafin sa gida babu.
Daman girki za a ɗaura mana, sai na waiwaya na ga ba itace, saboda haka ki je ki yi faskare sai mu ɗaura mana girki mu ja sanwa.
Faskare kuma? Wallahi ban taɓa faskare ba, ban san yadda ake yi ba.
Ba iya faskare ba. Ci kika iya, ba iya faskare ba. Au, kin ɗauka auren nan kika yi kin zo ne ki huta? Ai ba hutu kika zo yi ba, ai sai mun ƙaran miki da ƙuruciyanki kaf. Ehe, in kin gama, in ma baki gama ba, ki je ki yi mana faskare mu ɗaura sanwa, eh, mu ja girki. A'a, iyayen kyau. Ana ta shafa hoda ne mama na ta kaina.
Yata ta kaina kenan. Raken ya ƙare ne ko a daɗo miki wasu? A share ki, a share ki yata. Ke. Najatu kike ko wace me ma sunanki? Naja ko? To maza. Wannan kayan so nake kina gama faskaren nan kika daura san wannan ki je ki wanke kayan nan yanzu yanzun nan. Sai ai magana ki dinga sumu sumu kamar mutuniyar arziki. Me ƙwace mata maza. Ina dan zaune da mijina, ina dan jin daɗi, ina amarya kin zo. Ki bar da na
Ga Naja'atu can, ga Naja yarinya kyakkyawa. Ke Naja'atu share hawaye, Naja'atu bar kuka. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu. Ga Naja'atu can, ga Naja yarinya kyakkyawa.
Naja,
Ke Naja'atu share.
wa ya saka ki wannan aiki?
Masu gidan ne suka sani. Ba sa bari na in huta, kullum aikin wahala nake yi. Wallahi Magaji, mutuwa zan yi.
Wannan wani rashin imani ne haka? Naja, ke ce kika zama haka?
Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba. Zama da masoyi daɗi in ba son wasa ba. Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba. Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace.
Baba, ka zo Naja'atu ba lafiya.
Me ya same ta?
Ta wuce naƙuda.
Naƙuda? To ni me zan je in yi a wajen naƙuda? Ki je ki kira sauran matan gidan su taimaka mata ta sauka. Ya ana naƙuda ne zan
To ashe ba ai masa cune ba.
Baba, ya ake ciki ne?
To har yanzu dai tana gwiwa. Tukunna.
To,
Muna nan muna saurare.
naƙudan nan ta yi nisa, tun ɗazu ake abu ɗaya. Bai kamata a bar yarinyar nan a gida ba, ya kamata a kai ta asibiti saboda kar ta shiga cikin wani hali.
Kuma a gida aka haife ku.
Kaga, to maza ka je ka sanarwa da babanka.
To shikenan.
Abin da ya ce shi kenan shi za a yi aiki da shi.
To ku jira ni, ina zuwa yanzu yanzu nan.
Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja kyakkyawa. Mai bakin magana ba za a hana mishi zance.
Baba,
Menene kuma?
wallahi Naja'atu ce ga ta can a durƙushe ba ta da lafiya, ya kamata a kai ta asibiti.
Haji shashashen banza shashashen wofi. Yaushe ta fara naƙudan ne? Ka gaya min yaushe ta fara. Kaga ba na son aƙidar da ka je birni ka ɗebo ka dinga kawo mana gidan nan fa. Kana ji ko? Daga ɗan abu ya faru a gida wai sai a ce asibiti asibiti.
Baba, zuwa asibitin shi ya fi dacewa, ko da wata matsala za ta zo sai ya zo da sauƙi.
Kada Allah yi mun shiru. A tarihin gidan nan an yi haihuwa ɗai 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 sama da 30, babu matar da na taɓa kaiwa asibiti. Kuma a kan Naja'atu ba za a fara ba. Don haka ina so in gaya maka ka sani, idan Naja'atu ba za ta haihu da kanta ba, ta tsaya ragonta, to shi kenan. Amma ni 100 ba zan iya zuwa in kashe a wani asibiti ba.
Shikenan baba, ka mun izini, ni duk abin da za a kashe a asibiti ni zan biya.
Kai kuma awa. To, dama maganar da nake ji ta tabbata gaskiya kenan? Cewa akwai nema tsakaninka da matata Naja'atu, ashe har yanzu baka manta ba? Baka manta ba har yanzu?
Wato so kake in bar ku ku tafi birni asibiti, in ya so daga can ku je kai da ita ku samu wata kafa ko kuma wani lungu ku aikata masha ku yadda ranku yake so, ko?
Wa iyazu billah, baba, ya za ka dinga zargina? A yanzu babu wani abu da yake tsakanina da matarka da ya wuce tausayawa.
Ƙarya ne. Na samu labarin dama kai da ita kuna soyayya tun baya. To na kasa ka. Yanzu matata ce, ba ka da wani hurumi da za ka shiga tsakanin miji da mata. Don haka Naja'atu ta mutu ko ta rayu babu ruwanka, matata ce.
Jarabtar Allah ce duk akan ki Naja'atu kyakkyawa. Mai bakin magana ba za a hana mishi zance ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Na'am. An yi sa'a ta sauka.
To.
Amma kuma ɗan bai zo da rai ba. Amma kuma ta wahala.
Naja'atu, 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 Naja'atu. Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba. Zama da masoyi daɗi in ba son wasa ba. Ƙauye da birane tabbas ba.
Sannan Naja'atu, ya jiki?
Fitsari na baya tsayawa. Kullum cikin ƙazanta da najasa nake.
Kin kamu da cutar yoyon fitsari, Naja'atu. Abin da na guda kenan. Tun farko ne ƙoƙarin kai ki asibiti amma aka ki.
Idan dai dan ta mutanen gidan nan ne, ko zan mutu a haka babu wanda ya damu.
Na yi yunƙurin kai ki asibiti amma baba ya hana. Ki yi haƙuri.
Yanzu haka zan ci gaba da rayuwa a cikin wannan lalurar. Babu wanda zai taimake ni.
Ga Naja'atu can, ga Naja yarinya kyakkyawa. Ke Naja'atu share hawaye, Naja'atu bar kuka.
Baba ya min iyaka da ke. Iya zargi har yanzu akwai wata alaƙa tsakanina da ke. Ni ba zan iya zama ina kallon ki a cikin wannan halin ba. Gwara kawai in yi tafiya ta.
Duk lokacin da na ganka, kana ƙara min ƙarfin gwiwa. Idan ka tafi kuma, da wanne zan ci?
Idan na tsaya ma, ba bari na za in taimaka miki ba. To menene amfanin tsayuwata? Ba gwara in tafi ba?
Na san idan wannan ciwon ya ci jikina, mutuwa zan yi. Idan ka dawo ka tarar da ni ba a raye ba, kai min addu'a. Na gode da irin taimakon da ka min a rayuwata. Na gode, Magaji.
Ke Naja'atu share hawaye, Naja'atu bar kuka. Naja'atu, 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 Naja'atu.
Ke Naja, me yake wari haka a ɗakin nan? Ya nake jin wari ne? Kai, wannan warin ai sai wa mutum illa.
Mai faɗar mi ko muga lalle ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki Naja'atu kyakkyawa. Naja'atu share hawaye, Naja'atu bar kuka. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu.
Tabawa, ina Zulai, ku zo, ku zo, ku zo. Ku zo mu je, ku zo, ku zo, ku zo.
Yaya?
Ku zo kawai, ku zo, ku zo, ku zo.
Lafiya?
Kyauta, Kyauta.
Na'am.
Fito.
Lafiya dai?
Wato, yarinyar nan Naja'atu zarni take yi, don haka ba na buƙatar ta a ɗakin nan.
Haba malam.
Wannan wani irin abu ne ka zo da shi haka sai ka ce abu wasan yara? Yaya za a ɗauke ta ɗakin wa kake so tukunna yanzu dai a maida ta tukunna?
Yaya za ki ce haka? Mutum da gidansa kika ji ya faɗa haka, ya san inda za a kai ta, ko ba haka ba?
Yaya, dan Allah dan Annabi gaya mata dai. Wai menene haka? Gaskiya take faɗa. A kai ta can ɗaki tunda zarni take da warin fitsari.
Kinga kamata yayi a ɗauko ta yanzun nan a mai da ita ɗakin nan na kusa da turken dabbobin can. Ta zauna a wajen.
Haba malam, yaya za a ajiye yar mutum ce fa a kai ta ɗakin da ake ajiye abincin dabbobi? Gaskiya ba zai yiwu ba, bai kamata ba.
Wace irin magana ke gaya mun? In faɗa ki faɗa. Ke ne ma mijin kenan. To abin da nake so a je a fito da ita daga wannan ɗakin a kai ta na kusa da turken dabbobin nan. Haka nake so kuma kafin in dawo gidan nan.
In ban da gulma, lokacin da aka fifita ta a kanmu kin yi magana, sai yanzu da alkadarin ya karye abin ya juyo kanta shine kike da bakin yin magana ko? To mai gida da gidansa ya ce a kai ta ɗakin kusa da na dabbobi, kuma can za a kai ta.
Kin ga yaya? Ai ita ce ya. Mu ba yaya bace ko kuma ni ba yaya bace da aka kawo ta lokacin baki magana ba, sai yanzu da abu ya same tukunna ki ki magana akan ta.
Eh, kuma za ki yi magana.
Me ba mana akan nata ba sai yanzu.
Duk ba ki magana ba?
A'a, Jatau, kai ne kake jira maimakon ka aika in zo, Jatau?
Ce min aka yanzu ka fito, shi yasa ban aika ba.
To, lafiya dai ko?
Ba lafiya ba, na zo akan maganar ciwon Naja'atu ne. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Kuma an ƙi aka yi ta asibiti, abin nan kuma sai ƙara gaba gaba yake.
Wannan annamimin ne je kintsa maka wannan maganar? Yarinyar da gata nan a cikin gida tana ta ayyuka tana walwala, sai a ce ba ta jin daɗi?
Kar mi haka da kai mai gari. Ciwon Naja'atu babu wanda bai san shi ba a cikin garin nan. Kai ne mijinta, kai kake da hakkin ka kai ta asibiti ba mu ba.
Eh, to na fahimci kai ma yanzu da biyu ka zo wajen nan kenan. To ina so in gaya maka ba zan bar matata ta je wani asibiti wani katon banza ya je dinga ligugita ta ba, ba zan yadda ba.
Shikenan. Duk abin da ka yanke wa kanka daidai ne. Amma ka sani duk abin da kai a kanka, hakkin ƴata ba zai iyale ka ba wallahi.
A ni kake gaya wa haka? To ni da na taimake ka ma na karɓe ta a madadin bashi? Shine zaka zo kana gaya mu wannan maganar?
Bashi?
Ƙwarai.
Ban yi mamaki ba. Za ka iya buɗe bakinka yanzu ka faɗa haka. Ka manta lokacin da ka gigice akan magana kana santa ko? Ko da ke mutumin da bai san ciwo ba shi kuma da imani da tausayi, dan ya faɗi kalmar da ka faɗa ba abin mamaki ba ne.
To na ji, ko ma dai me zaka faɗa taimakon ka ne. Sai an jima.
Ah, ka yi haƙuri Malam Jatau. Na san baka da ƙarfin da za ka kai Naja'atu asibiti. Haka ni ma ba ni da ƙarfi. Amma insha Allahu ba za mu bar Naja'atu a cikin wannan lalurar ba. Za mu san me za mu yi.
Na gode da wannan ƙoƙarin da kake.
Ko da mahaifina ba zai taimaka wa Naja'atu ba, to Allah ba zai taɓa barinta a cikin wannan lalurar ba.
Allah ya ba da lafiya. In ka je kuma ka ga min ita.
Shikenan Malam.
Gane da can, gane da yarinya kyakkyawa, ke na ja a share hawaye.
Salamu alaikum. Kai! Naja'atu, me kike yake kaɗai a nan?
Mai gari ne ya ce a kawo ni.
Ye? Wai iyazu billah. Nan ɗakin fa ajiye dabbobi abinci da hatsi ne. Eh? Kin ci abinci kuwa?
Ba su bani ba. Ba sa so su matso kusa da ni saboda larurar da ke tare da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu za ki fita daga cikin wannan ƙangi.
Ke na ja a share hawaye, na ja a bar kuka. Na ja'atu, na ja'atu, na ja'atu.
Da ke amma ba ya na iya.
Ya ƙadira na manya sha'u sarkin duniya, kai ne ka halicci ni ya rahamaniya, kai ne ka san halin da na tsinci kaina a duniya. Jikina babu ƙarfi ko da yaushe cikin jinya. Alhayyu ya Allah, alƙayyumu ya Allah, dan girman sunanka Allahu ka cece ni.
Ni na so na taimake ki, amma an yi min barki. Hali na ɗan adam da wuya, Allah ka yi magani. Ba na san damuwar ki, ko in ji kukanki. An banne da kewar ki kullum sai tunaninki. Allah masanin komai, shi zai maganin komai. Na ja a tabar kuka, Allah za ya kula da mu.
Kai tuna yaya zan yi duniya da yayi, bani da abinci wasai salatin ka zan yi, shi zai fitar da ni zafi ya saka ni sanyi. Ina biɗar agaji domin kuna shiga yanayi. Soyayyarka ta zamo gare ni abin tuni ce, bana mantuwa da ita komai wahala, kar ka kyamace ni.
Kiyo nazari, kin san ba zan ya da ke ba, ke ba ki sa haƙuri, Allah ba zai bar shi ba. Na jatu soyayyar ke ba ta goge ba, goge ba. Ko yau ki fito hauren ki ne ba za na ke ba. Na jatu baiwar Allah, ki daina kuka. Duka ɗan adam Allah ya tsara masa rayuwa. Kare da ke damu, Najatu.
Mu jami'ai ne daga hukumar kula da hana sarrafa mata da yara ƙanana. Ga search warrant ɗinmu.
To, yanzu me kuke buƙata?
Mun samu rahoton cewa a cikin gidanka akwai yarinyar da aka ɓoye, wanda tana fama da cuta mai tsanani, ka ƙi ka kai ta asibiti kuma ka hana a kai ta asibiti.
A gidana?
Tabbas.
Ikon Allah, munafukai sun yi aiki. Har birni za a je a kai ƙarana a haɗa ni da ma'aikata. Lalle wannan ƙiyayya ta yi ƙiyayya. Kai. Ai wato ka gane ne ranka daɗe. Yanzu ga wannan da Allah ɗan sha ruwa a hanya.
A ba ma karɓa kuɗi a hannun kowa. Mu aikin da ya kawo mu shi muke yi.
Amma na To.
Ya dakata. Abin da nake so da kai, mu shiga ciki kai mana jagora, mu dudduba ko ina da ko ina a ciki.
Ranka daɗe, na gaya muku a gidan nan babu wata yarinya da take fama da wani larura. Babu.
Gaskiya ne, muna son mu shiga mu ganda idonmu. Ku zo mu je.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja'a kyakkyawa. Ki na ja'a share hawaye, na ja'a bar kuka. Na ja'atu, na ja'atu, na ja'atu, na ja'atu, na ja'atu, na ja'atu. Komai zai faru da kai ba sai
Ita ce wannan?
Dan Allah, yanzu mutum da rai a cikin nan yake kwana?
A ba fa nan muka ajiye ta ba. Ga ɗakinta a cikin nan, gyara nake yi, shi yasa muka ce mu kawo ta nan.
Ko jagorori
Sannu.
Ni maza maza mu kai ta asibiti, ni sauri.
Eh. Sannu. Wallahi ba gaskiya ba ne. Shi ya ce a kawo ni na ajiye ni saboda baya son warin da ke fita a ciki.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mi sauri mu kai ta asibiti da Allah kai.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba. Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja a kyakkyawa. Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba. Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba. Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba.
Babanmu! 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 Wayyo babanmu!
Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba. Zama da masoyi daɗi in ba son wasa ba. Ƙauye da
Magaji, na san duk karkarar nan babu wanda zai ci zarafi na ya tashi ya je har birni ya zo da ma'aikata da ya wuce ka. Wannan aikinka ne. Ina matsayin mahaifinka. Allah dai wadare da kai.
A baba, gwara ka ji kunyar duniya da ka ji ta lahira. Idan aka barka da hakkin Naja'atu, me za ka ci? Ka dube ta, yarinya ce ƙarama, a bar tausayi. Yanzu dubi ciwon da take ciki. Idan ta mutu da wannan ciwon, me za ka ce wa Ubangiji? Ni na yi haka ne don in kuɓuta da kai daga hakkin Ubangiji, amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri baba.
Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba. Zama da masoyi daɗi in ba son wasa ba. Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba. Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai faɗar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja a kyakkyawa. Mai bakin magana ba za a hana mishi zance ba. Mai bakin magana.
Ni ce Najatu, Najatu baiwar Allah, Allah ka kula da ni in bar kunci duniya.
Daina kuka Najatu, ki share